Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai So, kashi na 34, The Dance. Rayuwar Mami sai dai ta ce alhamdulillahi. Allah ya haɗa ta da mijin da yake kyautata mata, yake kuma ba ta kulawa da nuna mata soyayyar da bata taɓa tunanin za ta samu irin ta ba a aure. Nana ta kusa haihuwa, ta yi wa Malam magana akan idan Nana ta haihu tana so ta je ta zauna da ita ko da na sati 2 ne, ya ce mata babu matsala. Tsakaninta da uwar gidan Prof sai hamdala kawai. Matar insecurities ɗinta ya yi yawa, idan Malam yana gidanta ta dinga kiransa kenan unnecessarily. Daga ta ce yaran za su yi magana da shi, ko ta ce akwai abin da yaran suke buƙata, ko kuma ta ce tana buƙatan kaza a gidan kuma babu. Duk take-takenta babu wanda Mami take tanka mata. Ko yaran suka zo gidanta sai kaga suna ɗari-ɗari saboda mamansu ta musu warning kafin su taho. In dai wai jarabar kishiya ce zai saka mata baƙin ciki ya hana ta jin daɗin aurenta, to sai dai a yi a gama. Ko lokacin da take gidan Alhaji Habibu babu ko ɗaya daga cikin matansa da ta ɗaga mata hankali, balle kuma wannan da ta san duk rikicinta ba ta kai Baraka ba. Yau Mami na gida tana soya kaji sai ta ji sallama. Kajin ma na gidanta ne guda biyu da Malam ya yanka mata su ɗazu. In dai yana gida shi yake yi, idan baya nan kuma mai gadi sai ya yi. Kashe gas ɗin ta yi, ta je ta buɗe ƙofa. Buɗe baki ta yi ganin matar da ke sanye da turquoise blue abaya ta yi rolling da gyalen kayan ya mata kyau. Hannunta babu farcen da ta saba sawa ɗin nan. Mami, Hanan ke ce? Ni ce Mami. Bismillah shigo mana. Ikon Allah, shi ne baki kira ni kin faɗa mini za ki zo ba? Ai surprise na ce zan miki. Kai, na ji daɗi. Ya su babanki? Yana nan, matarsa ma ta haihu last month. Baby girl ma suka samu. Alhaji Sambo ya ƙara aure? Hanan ta ce, yes, ya yi wa Mommy saki ɗaya, amma ya dawo da ita. Kafin ya dawo da ita ne ma ya yi wani auren. Mami ta ce, ikon Allah. Duk gudun kishiyar Hajiya Maimuna dai, sai da aka mata kishiya. Dama na shigo ne na miki sallama, zan tafi Kuwait karatu. And also na ce miki na buɗe sabon shiri a YouTube mai suna Talk with Hanan. Yanzu na daina videos ɗin makeup da vlog. Mutane sun fara karɓan wannan ɗin ma, amma dai ba kamar videos ɗina na baya ba. Mami ta ce, kai masha Allah, bari in shiga na duba kuwa, ina wayata? Hanan ta buɗe mata channel ɗin a nata wayar ta nuna mata, ta playing mata guda ɗaya inda Hanan take ba wa mata shawara su yi karatu, su nemi sana'a, kada su biye wa roƙon maza. Sai kuma wanda take magana akan 'yan mata su kama kansu, su daina biye wa soyayyar da za su ba da jikinsu. Mami ta ce, masha Allah, Allah ya sa albarka ya kuma sa mutane su ƙaru da ke. Na gode Mami. Mami ta shiga kicin ta kawo mata abinci, sannan ta koma kicin ta ƙarasa suyan kajin da take. Hanan ta ɗan jima kaɗan kafin ta tafi. Lokacin da za ta tafi, Mami ta ce mata idan ta samu miji mai son ta, ta yi aure. Ke ma 'ya ce kamar kowa kin ji? Babu laifinki a cikin yadda aka same ki. Sannan ki riƙe sirrinki. Idan baki faɗa wa duniya ba, babu wanda zai sani. Allah zai ci gaba da rufa miki asiri kin ji? Hanan ta mata godiya sosai. Da a ce ta samu uwar riƙo kamar Mami, da wataƙila rayuwarta bai tafi a haka ba. Amma alhamdulillahi, ƙaddararta ce ta zo a haka. Ta ɗau hanyar gyara kuma tana addu'ar Allah ya ci gaba da agaza mata. Lokacin da Malam ya dawo, Mami ta faɗa masa Hanan ta zo kuma ta ji daɗi wai za ta koma karatu. Why Kuwait? Yallaɓai ni ina na sani? Ke ce fa mamanta yanzu. Yallaɓai yarinyar bata gama sakewa da ni ba fa har yanzu. A hankali na san za ta faɗa mini komai. To an gaishe da uwar 'ya'ya 6 plus 4 plus 1. Mami ta sa dariya. Ranar wata Talata aka kira Mami aka faɗa mata Allah ya yi wa Baba Ladi rasuwa. Ta kira Malam ta faɗa masa, ta ce masa za ta je gidansu, ya ce mata babu matsala idan aka yi uku sai ta dawo. Mami ta je gida suka zauna zaman makoki. Allah sarki, duka iyayenta mata uku sun rasu. Duk da an canza fasalin gidansu, ba za ta manta da barandar ɗakin Baba Ladin da suke zama su huɗu su ci abinci a tire ɗaya ba.
Ita, ummanta, Inna Dije da Baba Ladin. Rayuwa kenan, babu wani abu da zai dawwama a doron ƙasa. Ka gama cin duniyarka, wata rana cikin ƙasa za ka koma. Wannan idan ɗan adam ya tuna ya kamata ya saka ma kansa nutsuwa, amma kash, ɗan adam akwai shi da mantuwa. Gani yake kafin mutuwa ya kawo kansa zai tuba ya daina laifukan da yake, amma ita mutuwa ba ta sallama. Aka yi sadakan uku da ke a lissafin Mami ba kwananta ba ne, sai ta ce bari ta ƙara kwana ɗaya saboda an fara maganar gado, akwai abubuwan da ake buƙatar ita ma ta zamo shaida. Da yammacin sai ga kiran Malam, ta ɗauka da sallama, muryar ta ɗauke da murmushi. Na zo gida an ce baki dawo ba. Subhanallahi, Malam, dama na ce tunda sai gobe za ka zo wajena ban. Kashe wayar ya yi kafin ta gama magana, ai kuwa ta rikice ta fara kiransa amma bai ɗauka ba. Tuni ta shiga ɗaki ta fara haɗa jakarta. Lokacin da ta fito tana sallama sai suke tambayanta da sauri haka ba ta ce sai gobe za ta tafi ba? Ta ce musu, tafiya zan yi jama'a, Malam ya zo gidana bana nan, goben ko jibi zan sake shigowa. Ai kafin su gama jin bayaninta ma ta yi waje. Ko direba bata kira ba, ta tari keke ta wuce gida. Tana zuwa mai gadi ya ce ai yanzu kuwa Farfesa ya tafi kamar yadda ke kiran Malam. Ta shiga gida ta fara kiran lambarsa bai ɗauka ba, sai ta lura da kwalin kifi da ya ajiye mata akan tebul. Ganin bai ɗauka ba sai ta tura masa saƙon ban haƙuri. Har dare bai ɗauki kiranta ba, sai can kusan ƙarfe 10 sai ga text ɗinsa wai gobe da safe zai shigo. Mami ta damu matuƙa, tunda suka yi aure bai taɓa ƙin ɗaga wayarta ba, bai ma taɓa share ta irin haka ba. Kasa bacci ta yi tana tunanin yadda za a yi ta bashi haƙuri. Ƙarfe 11 na safe ya shigo gidan. Da alama sai da ya fara zuwa ofis kafin ya zo mata. Kwana 3 kika tambaya kuma na baki. Yallaɓai ka yi haƙuri. Wallahi maganar kayan gado ne ya sa na ƙara tsayawa. Shi ne baki kira kin tambaya ba? Ya yi maganar yana haɗe gira. Wai ikon Allah, ashe shi ba a masa haka. Ya kamata na kira kam, ka yi haƙuri. Ba na son irin haka. Ni ina so mutum ya respecting ƙa'ida. 3 days is 3 days. Idan wani abu ya taso sai a kira ni a faɗa mini. Afuwan yallaɓai, ba zan sake ba. Da ƙyar dai ta rarrashe shi. Sai yau ta sake tabbatar da mai gidanta fa ɗan ƙa'ida ne. A gidan Alhaji Habibu tana da damar zuwa ko'ina da izininsa ba sai ta tambaya ba. In dai abu ya taso sai ta gama ma kafin ta kira shi ta sanar da shi. Wannan mutumin kam da alama ba irin zaman da za su yi ba kenan. Tunda ta fahimci hakan za ta kiyaye. Lokacin da Nana ta haihu ta je yi mata wanka. Sati 2n da ya bata tun maganarsu na farko ta yi ta dawo Kano. Ba ta son abin da zai saka malam ɗinta faɗa. ‘Yan biyu mace da namiji Nana ta haifa. Muhammad da Zainab mai sunan Hajiyar Aliyu aka saka musu, suna kiransu da Mashkur da Shakira. Matar Mujahid ma haihuwa ko yau ko gobe. Mami ta fito daga wanka kenan, Malam ya shigo ɗakinta. Gyara zaman towel ɗin ta yi don yanzu sai gogonta ya zare. Daga masallaci yake, ta masa sannu da zuwa. Ya amsa ya je ya zauna a bakin gado yana ɗan tausan goshinsa, kansa ke ciwo. Meye wannan kuma? Ya tambaya ganin Mami ta zuba wani abu mai yauƙi a cikin murfin kwalba za ta sha. Ba komai ba ne. Ta ɗan ji kunyar faɗa masa goron tula syrup ne da take sha. Kwanan nan ta lura tana yawan bushewa da wuri. Kayan shaye-shayenku na mata ne ko? Malam, wannan an ce yana da kyau, it's very healthy. It's very healthy shi yake kashe ku ai. Tasowa ya yi ya karɓi kwalban daga hannunta ya jefa kwandon da ke kusa da ƙofar ɗakin. Come. Ya ɗaga ta daga stool da take zaune. Babu wani abu da ya kai communication gamsarwa, my precious. These things don't work. Amma da na fara sha na ji bushewar ya ragu. It's all in your head. Ba gasar wanda ya fi maiƙo muke yi ba, my precious. We are making love. Idan kin bushe we switch to something else da zai bamu nutsuwa. Beside, it's natural a shekarunki ya zama wasu abubuwanki sun ragu. But I'm not complaining, am I? Wannan da kike sha is a proof of your insecurity. Ke ki ji daɗi shine burina. Idan baki ji daɗi ba, ko ni na ji daɗi ban gama aikina ba. And ni na san abin da ke bani jin daɗi. What about you? Kin sani? Ta yi shiru ta sunkuyar da kanta. Tabbas da haka Alhaji ya fara shaye-shayen kayan maza da suka zo suka lalata masa hanta daga ƙarshe. Bari mu yi wani abu yau. Zan gamsar da ke without penetration, ke ma kuma za ki gamsar da ni.
Deal? Ta yi shiru, duk kunya ya rufe ta. Ba sai kin min alƙawarin no excuse, za ki duk abin da na ce. Ta gyaɗa masa kai.
Idan aka ce ba fitsarin kwance ta yi a gado ba, za ta ƙaryata. Malam ya ƙure mata tunani. This kind of pleasure at 50 ya fi ƙarfin tunaninta. Ta ɗauka daga mace ta yi 50 ba ta da wani sauran jin daɗi. But this is another level of pleasure. Tabbas wanda ya fi ka sanin hanya ya fi ka, dole ka bi shi idan kana son ganin haske. Washe gari haka ta wuni tana tuno abubuwan da suka yi jiya da dare. Yau kwanan gidan Mami ne. Cikin nishaɗi Prof ya taho gidan. Kwana biyun nan yana samun natsuwa daga wajen matansa duka biyu. Uwar gida Fatima ma ta ɗan sadu da kwana biyu tana yin komai domin ganin ta faranta masa rai.
Gasasshen kifi ya siya musu kafin ya wuce gidan Mami. Ya riga ya ce mata ba sai ta yi girkin dare da shi ba, dama ita ba ta cin abinci mai nauyi da dare. Amarya tana nan kuwa? Shekara ɗaya har da ‘yan kai da aure, amma kullum amarya ce a wajensa. Amarya tana nan, amarya tana nan, Mami ta amsa tana murmushi. Sun jima suna hira bayan sun ci gasasshen kifin da shayi. Suna cikin kallo aka fara waƙar Tere Liye na fim ɗin Veer Zara a tashar MBC Bollywood. Prof ya tashi ya miƙa mata hannu ya ce, "Let's dance." Malam, yau ƙara'i kake ji kenan. Kamo hannunta ya yi ya tasar da ita tsaye. Malam, ban iya rawa ba. Za ki koya. Kai malam, shhh. Ya fara waltzing da ita a tsakiyar falon. Sai nunnuƙewa take don bata iya ba. Na cika alƙawari? Ka cika alƙawari. Are you happy with me? I am very happy, ta faɗa har zuciyanta hakan ne. Yana juyi da ita ta ɗan buge ƙafarta da center table da ke wajen. Ouch, sorry. Gaba ɗaya sai suka sa dariya. Bai haƙura da rawan ba, suka ci gaba yana nuna mata irin steps ɗin da za ta yi. Har bayan waƙar ta ƙare ba su daina rawar ba. Wani abu ne a zuciyoyinsu da ya sa suka manta da komai sai su kaɗai a wannan lokaci. Ta sani ba kullum za a yi rawa ba.
Ba kullum za a yi dariya ba. Ba kullum za ta samu farin ciki ba. Wataƙila ma ba kullum zai kasance tare da ita ba. Amma akwai wani abu da take da yaƙinin akwai shi a wannan auren. Tabbas auren Malam. Tabbas kasancewa da Hussein. Tabbas idan ta tashi gobe. One thing is certain a aurenta. Akwai so. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin Akwai So wanda ni marubuciya Azizat Hamza na rubuta. Ina fatan kun ji daɗin sauraron shi, ina fatan kun ɗauki darasin da suke cikin shi, kurakuran da suke ciki. Allah ka yafe ni. Dukkan ma'aurata Allah ya ba su zaman lafiya da nutsuwa da farin ciki a aurensu. Masu neman haihuwa Allah ya ba su haihuwa. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshenmu. A kullum dai, kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.